A yau ne aka buɗe taron yini guda na matan shugabannin ƙasashen Afirka kan zaman lafiya karo na tara, wanda uwar gidan shugaban ƙasar Najeriya Aisha Muhammadu Buhari ta karɓi bakunci. Ana sa ran taron zai samar da shawarwari kan zaman lafiya da magance rikice-rikice a faɗin nahiyar Afirka. Daga Abuja, wakiliyar Shamsiya Hamza Ibrahim ta aiko mana da wannan rahoton.
Da take jawabi yayin karɓar manyan baƙi da suka samu halartar taron a madadin gwamnatin tarayyar Najeriya, Hajiya Aisha Buhari ta bayyana muhimmancin aikin da ke gaban matan shugabannin Afirka wajen cimma manufar da aka assasa ƙungiyar a kai na samar da kariya da takaita tashe-tashen hankula da kuma tallafi ga mabukata.
The objective of OAFLAD, African First Ladies Peace Mission.
Ta ce muhimmin aikin da ƙungiyar matan shugabannin Afirka kan zaman lafiya ta sa a gaba ya bayyana irin aikin da ke gabanmu a matsayinmu na matan shugabanni. Don haka haɗa wannan taro ya zo a kan lokaci, kuma shaida ce da ke nuni cewa shugabancin da muke yi ya tabbatar da mu a matsayin jakadun mata da kuma nahiyar Afirka.
Women and the African continent.
An kafa ƙungiyar ne tun a shekarar 1997 da nufin samar da zaman lafiya da tunkarar hanyoyin rage rikice-rikice da nahiyar Afirka ke fuskanta, ƙarƙashin jagorancin shugabar ƙungiyar ta farko, uwar gidan marigayi Sani Abacha, wato Maryam Sani Abacha. Fatima Maada Bio, uwar gidan shugaban ƙasar Saliyo, ta jinjina wa Hajiya Aisha Buhari bisa namijin ƙoƙarin da ta yi na karɓan taron ƙungiyar. Ta ce aikinmu shine mu taimakawa ayyukan da mazajenmu ke yi na cika burukansu akan al'ummarsu. Mun zo nan ne don mu tallafa mata bisa kiranmu da ta yi a matsayinmu na 'yan uwa. Hakan kuma ya kamata, don idan muna tare mun fi ƙarfi, idan kuma muka rabu za mu samu matsala. Hajiya Mairo Almakura, da ke zama mataimakiya ta musamman ga shugaban ƙasa da ke bada shawara kan al'amuran ƙungiyar ƙasashen Afirka, ta yi ƙari da cewa.
An zaɓe Dr. Aisha Muhammadu Buhari yau a matsayin ita ce shugaban wannan ƙungiya na African First Ladies Peace Mission. Ita za ta gudanar da ayyukan ƙungiya na shekara, kuma aikin yana da mahimmanci wurin haɗa kan ƙasashen Afirka saboda zaman lafiya. Duk abin da ya faru ko na tashin hankali, mata da yara su ya fi shafa. Saboda haka kuma na tabbatar ita tana da ƙudurin ta taimaka ta kawo zaman lafiya ba a Afirka gaba ɗaya ba ma'ana a duniya gaba ɗaya. Kuma wannan aiki sha Allahu za a yaba da zaɓen da aka mata.
Shugaba Muhammadu Buhari ya bayyana cewa mahimmancin wannan ƙungiya yana kan manufarta na cewa batun samar da zaman lafiya ya zama babban abu da ke shafar duk wani ci gaba a yankuna da dama a Afirka.
The importance of this assembly lies in the fact that peace has become an elusive subject that affects development in many regions.
Ayyukan ta'addanci da samar da gibi mai yawa ga talauci ba abin mamaki ba ne. Mata su ne waɗanda suka fi fuskantar tashin hankali a sanadiyar rashin zaman lafiya. Da haka a matsayinku na mata, ina da tabbacin cewa kuna kan matsayi da za ku kawo zaman lafiya da kuma matakan da suka kamata.
As mothers, I believe you are in better position to drive the processes of peace and actions where necessary.
Daga cikin matan shugabannin ƙasashen Afirka da suka samu halartar taron har da matan shugaban ƙasar Ghana, Liberia, Niger, Namibia, Zimbabwe, Cote d'Ivoire da sauran wakilan sauran ƙasashen nahiyar Afirka. Shamsiyya Hamza Ibrahim, muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.